Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce. Kashi na 21 na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Mai Dambu TV. Wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kafin ka ce meye abinka da gidan sarauta har maganar ta yaɗu, kuma aka rasa a bakin waye maganar ta take lilo. Domin wannan ita ce ɗabi'ar masarautar, ko da tusa aka yi, matuƙar wanda ya yi ta yana da nasaba da mulkin gidan, to ba makawa sai ka ji tana yawo. Washe gari da safe haka na rako mama inda motar da za ta kai ta Kaduna take tsaye. Ina share ƙwalla. Kin san yau za ki fara kula da lafiyar shi, kuma kin fi kowa sanin halin shi. Dan Allah banda abin da zai jawo hankalin mutane kanki. Kin dai ji abin da yake faruwa a gidan nan. Dan Allah ki kula, banda shige da fice, kuma ki zauna a ɓangaren Umma Fulani. Banda yawo, don kan matsalar ki ta tashi a rasa wanda zai kula da wani. Gyaɗa mata kai ne cikin gamsuwa da bayaninta, sannan ta ci gaba da cewa ciwon idanun shi ba zai wuce wata 2 zuwa 3 ba. Kafaɗar shi da haƙarƙarin shi ne zai iya ɗaukar lokaci. Nan dai da wata 6, idan kuma Allah ya taimaka ba zai jima ba. Gyaɗa mata kai ne idan ban san me zan ce mata ba. Sallama muka yi, sannan motar ta bar masarautar. A hankali nake takawa ina tunanin yadda zaman mu zai ƙarke. Dan yadda na fahimci kawun nawa ya koma ɗan rigima sosai. Damar ki ce ki sauya ƙaddarar shi. Lokacin ki ne na nuna wa ahalin Zulum kin dawo, ranki ya daɗe. Ƙarni na 3 zuwa 4 kika dawo. A shirye muke mu ba da rayuwarmu don sabunta masarautar da aka zalunce ki. Kallonta na yi ina nuna ta da ɗan yatsa, bakina na rawa. Miƙa min wata sarƙar wuri ce wanda yake sarƙe da wasu ƙarafuna azurfa. Wai ke meye matsalar ki da rayuwata? Me kike buƙata da ni? Me na tsare miki? Me yasa kike kambama al'amarin camfe-camfe wanda babu shi a cikin addini? Cizon leɓenta ta yi, sannan ta gyara tsayuwarta ta ce, wanda za a kashe idan aka rairaya shi, ai ba komai ba ne. Kafin zuwanki na san wace ce ke, yaushe za ki zo? Yaushe za ki zo shine ban sani ba, amma ko da za ki kashe ni, abin da na sani shine kina da nasaba da jinin wannan masarautar. Ƙarfe duka ƙarfe ne, amma a cikin ƙarafa akwai zinare da azurfa. Yanda take kallo na shine ya kashe min jiki. Ƙin karɓar wurin ne na juya abina ina cewa, banda ina jin kunyar ki tabbas da na baki mamaki. Mata duk kin hana ni sakat. Ranki ya daɗe, ki amshi wannan sarƙar, wata rana za ta yi miki amfani. Juyawa ne a fusata kamar zan rufe ta da duka, sai ta zube a kan gwiwarta. Abin da ya kuma kashe min jikina kenan. Wai me kike buƙata da ni? Ki amshi wannan sarƙar, ita kaɗai ta rage wadda zan baki ta tuna miki da wani shuɗaɗɗen al'amari da yake tattare da ke. Ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Saka hannu ne na amshi abun wanda ya yi daidai da isowar Aswad. Cikin sauri na ɓoye abun ina kallon yadda ya kafa min ido. Murmushi ne sannan na ce, ina kwana? Lafiya lau, ya mai jikin? Alhamdulillah, jikin shi da sauƙi. Gabaki ɗaya na manta da jakadiya muka nufi cikin gidan. Shi ya nufi ɓangaren kawu, ni kuma na nufi gurin Umma Fulani da Jamala. Yana shiga ya same shi zaune ya ba wa ƙofar shiga ɗakin baya. Barka da safiya, jikinka da fatan babu inda yake maka ciwo. Aswad ya ce da shi. Alhamdulillah, ya ɗawainiya da ni. Na gode, Allah ya bar zumunci. Durƙusa ya a gaban Jamal ya riƙe hannunsa a cikin ƙwarin gwiwa ya ce, babu ɗawainiya a tsakaninmu sai zumunci da soyayya ta ‘yan uwantaka. Na haka babu godiya da abin da ne maka. Na abin da ne maka za ka yi min shi ko ma fin haka, ko ba za ka iya ba ne? Juyar da kanshi yana neman inda fuska Aswad take, cikin ƙaramin murmushi ya ce, na zata don ba da idanuwa kowa zai guje ni, sai na ga akasin haka, na gode da tsayawa da kai da ni. Riƙe hannun shi Aswad ya sosai. Sallama aka yi, tsuke fuska ya sosai kamar ba shi ba. Aka amsa min sallama. Sannu da ƙoƙari, Jannat. Murmushi na sannan na miƙa mishi tiran na koma gefe ina kallon yadda komai na cikin zauren ya yi ƙura. Kallon Aswad ne sannan na ce, ko za ku shiga cikin ɗakin ne na share nan, ya yi ƙura ba kyan gani.
To ai babu damuwa, ki yi aikin ki, in ji Aswad. Daga yanayin fuskar kawu na fahimci bai na'am da abin da zan yi ba. Ban gama ayyana haka a raina ba ya ce, ba na buƙata, za ki iya yi tafiyar ki. Haba kai kuwa, dubi yadda ko'ina ya ƙura. Ki yi aikin ki, idan nan wannan ne babu wanda ya isa ya mishi gwaninta. Gyaɗa kai ne shi kuma ya tura keken kawu zuwa cikin ɗakin, sannan ya fito ya ɗauki abincinsu. A natse na fara aikin shara da goge-goge. Ina gama na nufi inda aka ajiye wasu kayan shi. Sun yi min kyau. Ban san tsautsayin da ya kai ni taɓa wani kwalba a gurin ba. Ai kuwa ta faɗo ji kake fas. A tsorace na kai hannuna tare da dafe bakina don na san sai ya yi faɗa. Ban rufe baki ba sai ga su Aswad ya turo shi. Fuskar shi ta yi jajir. Duba min me ta fasa min, don wallahi ba zan ɗauki haukan nan nata ba. Garin yaya kika fasa a kwalbar, in ji Aswad. Cikin inda inda da kama kama na fara magana. Na goge ne zan maida shi inda yake. Da Allah yi min shiru sakarya kawai. Jamal, Aswad ya kira sunan shi. Kai ma kai min shiru. Na Allah ya jarabce ni da lura ido sai a cuce ni. Wallahi ba zai sa'o ba, na gaya miki kar ki kuma yi min barna. Dan wallahi zan baki mamaki. Cikin sanyin jiki da murya na ce, Allah ya baka haƙuri. Tsaki ya ja sannan ya tura keken shi. Kwallar da nake tarewa ce ta sako min. Tunda nake shi kaɗai ne yake gaya min magana hankali kwance ba tare da ya damu da maganar ba. A madadin na ji zafin shi sai ma zuciyata ta kasa bashi laifi. Ina mahaukacin son shi mai cike da shirme da ƙuruciya. Ko dan ban san ciwon kaina ba ne yasa nake wannan abun oho mini. A masarautar Borno, inna ki san yadda za ki yi da Kazim. Na gaji da halayyar da yake nuna min shekaru da dama, komai sai na tambaya, hatta haƙƙina. Gaskiya na yi da na sanin yin ruwa da tsaki akan komai. Cikin izza da jin ita wata ce ta juya gare ta, ta ce Kisa, ta kira sunanta a hankali kamar mai raɗa kafin ta tayi zaune. Rashin godiyar Ubangiji zaki nuna min kenan? Me kike so ne miki? Ga Kazim nan na sama miki shi, to me kike buƙata? Ki natsu ki gano abin da yake buƙata. Tana gama gaya mata haka ta miƙe tare da barin Kisa a gurin. Tashi ta yi ta ma ta nufi hanyar da zai kai ta inda Kazim yake. Ko da ta isa ta same shi zaune yana aikin tunanin da ya zame mishi jiki. Ya saka wani kunnen zinare wari ɗaya a gaba yana kallon shi. Cikin wannan yanayin na daban wanda yake da yaƙinin ya san wani abu a kai, amma ya manta komai akan ɗan kunnen. Da sallama ta shigo cikin ɗakin, bai ɗago kai ba amma ya amsa sallamar. Idanuwanta ne sauka akan ɗan kunnen da yake juyawa. Murmushi ta yi a ranta ta ce har abada ba za kuma haɗuwa da ita ba, dan ta yi maka nisa ba ma za ka iya tuna komai a kanta ba. Murmushi ta sake yi sannan ta zauna a kusa da shi cikin damuwa ta ce, Ya Kazim, za ki iya tafiya, ina buƙatar hutu. Wani ban isa na zo na ji damuwarka ba ne sai ka ce na baka wuri, kana nazari ko kana buƙatar hutu? Me haka? Cikin gajiya da surutun da take mishi ya zuba mata ido. Haka kawai jiran shi yana ɓaci idan ta zo kusa da shi. To menene? Ya tambaya a daƙile. Da jin zafi yake magana kuma a cikin shekarun da suka yi ya ci a ce ya saba da ita. Amma kullum jiya yau baya jin komai a kanta sai tsana da ɓacin rai. Tura baki ta yi don matuƙar tana gaban shi to ba ta ganin kanta a matsayinta da girmanta. Kuma kallon yarinya take yi wa kanta a gaban shi. Haƙƙina, ta faɗa cikin wata irin murya. Shi kansa sai da ya ɗan murmushi sannan ya kau da kanshi. Na gaji, ya ce mata tare da kau da kanshi. Idanuwanta ne suka kawo ƙwalla, muryarta tana rawa. Ta ce anya kana tsoron Allah, ka san abin da kake min kuwa? Zai fa iya jefa ni cikin matsala. Matsa hannunta ya cikin nashi yana kallon cikin idanuwanta. Ki gane wani abu, ita zuciya tana tare da abin da take so ne. Ko da an yi nasarar shiga tsakani, Allah yakan raya soyayyar zukatar bayan shi na gari. Kisa, bana jin komai a kanki. Kuma ko da zan baki abin da kike so na hakkinki, ba za ki taɓa samun nutsuwa da ni ba. Dan ni zuciyata ta yi nisan kiwo, ta tafi wata duniya ta daban. Bana jin har abada zan kuma kasancewa mallakin wata zuciyar. Shiru ya yana kallon fuskarta wanda take jike da hawaye sosai. Amma Kazim, ka san ina son ka. Wannan shine abin da nake son ki fahimta, ni ma ba yin kaina ba ne. Zuciyar da na kamu da soyayyar ta ce, kuma ban san wace ce mawallakiyar zuciyar ba. Riƙe hannunta ya cikin wani irin yanayi yana kallon fuskarta, ganin yadda take kuka sosai har da shashsheka. Ki yi haƙuri, wallahi ba yin kaina ba ne. Ni ma na yi ƙoƙarin na kyautata miki amma ba na jin komai. Ruhina yana wata duniya, haka kawai nakan ji Na yi kewar wata mace, ina jin na rasa ta kenan. Ban sani ba ko na taɓa rayuwa da wata mace ne, amma ina jin hakan a cikin zuciyata ta ɓake ji. Da sauri ta ƙwace hannunta tare da ficewa daga ɗakin. Rintsa idanuwan shi ya cikin damuwa yana tuno wasu kalamai masu tsayawa a rai. Ka san ina fatan kasancewa tare da kai a koyaushe tsawon kwana 7 a sati. Bana taɓa gajiya da ganin ka masoyina. Ina son ka. Ta yaya zai tuna wace ce ma'abociyar wannan kalaman? Ta yaya zai iya tunowa? Ina ma da zai iya tuna shi waye da ya sauƙaƙa wa zuciyar shi wurin lalubar gaskiyar da zuciyar shi ke son gaya mishi. Amma ina ya kasa. Ba shi da wata amsa da zai iya ba kan tunda shi ma hasashe yake yi. Kamar ya taɓa rayuwa da wata amma ba wai ya tabbatar ba ne. Dafe goshin shi yayi cikin nutsuwa yana sauke wata irin ajiyar zuciya. Idan bai manta ba akwai wasu kalamomi da yake. Rintsa ido yayi don kanshi ya fara sara mishi a hankali kalmomin suke zuwan mishi. Amfanin rai a rayu, amfanin hutu a ji daɗi, amfanin murmushinki jin daɗin raina. Zan iya ba da rayuwata a kanki, haka zalika zan iya raba wani da nashi ran akan farin cikinki da soyayyarki, akan natsuwar da take tarayya da ganinki. A gare ni ke ce ma'anar zuciyata. Kafin ya yi wani yunƙurin ya faɗi riƙe da kanshi da yake barazanar fashewa. Idanuwan shi sun yi jajir kamar gauta. Ya manta wacce wa wannan kalaman, sai ya manta da wace ce. Amma tabbas zuciyar shi bata manta kalmar da suka yi musaya ba daga bakunkunansu. Kwanciyar shi a ƙasa yana jin wani irin zafi a zuciyar shi. Tunda ta fita zuwa ɗakinta take kuka mai cin rai. Me yasa bai manta da Fanna ba? Ko dama labarin da ake badawa na tushen su Fanna gaskiya ne. Suna da alaƙa da mayun gado tun da asalinsu ba 'yan wannan yanki ba ne, zuwa suka yi daga wani gari na daban. In dai haka ne tsugune ba ta ƙare mata ba. Dan a yanzu take buƙatar mijinta kuma yana gudunta. Hannunta biyu ta ɗora a kanta, ta san tana zuwa gurin inna ba za ta saurare ta ba. Tunda ta cika mata burinta, ai shi kenan. Abu ɗaya ta gaza cika wa inna nata burin shine haihuwar ɗa namiji wanda zai gaji masarautar Kazim. Bayan kwana 2 duk saurin da nake yi na yau kar na makara ya ci tura. Dan shiga ne na same su zaune da Umma tana kallon shi. Cikin tausayawa sosai kamanninsu ya fito sak, dan dai ita ta manyanta ne shi kuma matashi. Ina shiga tana miƙewa ta kalle ni, sannan ta yi murmushi tare da dafa kafaɗata ta ce, "Ki yi haƙuri." Murmushi ne mata tare da kiɗa mata kai. Fita ta yi na ajiye tiran a gaban shi na ƙura kyakkyawar fuskar shi ido, wanda take ƙara jefa ni cikin wata alƙarya ta daban akan san shi. Za ki daina kallo na ki yi abin da ya kawo ki ko ko yaya? Haka ake kula da mara lafiya? Ba ki da wani aiki sai nake sani a gaba kina kallo na. Dan bana ganin ki sai aka ce miki bana fahimtar komai. Idan ba za ki yi aikin ki ba, za ki iya haɗa kayan ki ki yi gaba. Shiru na yi tare da zuba mishi kayan shayin a kofin da na zo da shi. Da ke jikina yana rawa ban san na zuba mishi siga da yawa ba. Ban juya ba na miƙa mishi kofin. Amsa yayi yana jin tsaki. Sannan na ɗauki wani ƙaramin tire na zuba mishi farfesun jelar saniya da aka yi. Karɓar shayin ya yi aiko ya furza min a fuskata. Na saki tiren hannuna a kan cinyata tare da faɗin wayyo Allah na. Da ƙarfi. Fuska ya yi kamar bai ji abin da ya yi ba. Ya tattaro duk wata masifar da yake ji ya fara zabga mana harara. Sannan ya ce, "Maza ɗauki ki sha kafin ranki ya ɓaci." Cikin rawar murya na ce, "Kawu ka yi haƙuri. Miyar farfesun ce ta zube mana akan cinyata." Tsaki ya ja sannan ya ci gaba da masifa. "Idan kin san ba za ki iya kula da ni ba, me ya amfanin kafewa za ki kula da ni? Haka kawai za ki zo ki jiƙa min zaƙi a cikin abin sha na. Sannan dan rashin sanin ciwon kai kika zubar da farfesun a jikinki. To bari na ce miki sannu. Wai shin kin zo jinyata ne ko kin zo na jinyace ki ne? Idan ba za ki iya ba ki tafi don bana son damuwa. Tashi, tashi ko na sa ƙafa na shure ki a wajen nan." Kuka ne ya ƙwace min, wato duk abin da nake mishi baya gani, sai ma masifar da yake min. Tashi ne na bar inda yake kamar wanda yake kallo na ya ce, "Tafiya za ki yi baki bani abin da zan ci ba?" Dawowa ne na kuma haɗa mishi sannan na ajiye mishi a inda zai iya ɗauka. Tsaki ya mun ni kuma na shige ɗakin shi na share ko ina sannan na fito. Samun shi ne har zuwa lokacin yana neman inda abincin yake.
Zuwa ne ya ɗauki abincin na ɗora mishi akan cinyar shi, sannan na kuma ɗaukan kofi na miƙa mishi. Tashi ne na fara gyara inda yake da kuma wajen, sannan na dawo na tattara kayan. Har zan tafi ya ce min, "Kin karya kuwa?" I, na ce mishi, sannan na fita daga ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.